Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, wanda muke ɗauke da faifan bidiyon Prime Minister Ali Lamine Zeine, wanda zai gudanar da ta'aziyarsa ta musamman zuwa ga iyalan tsohon shugaban majalisar dokoki, tsohon Prime Minister, wato Hama Amadou, a cikin gidansa. To jim kaɗan bayan dawowarsa daga balaguran da ya kai a ƙasar Amurka, wanda baya nan aka yi wannan rasuwa, amma dai ya aiko da saƙon ta'aziyarsa cikin wani faifan bidiyo. Duk da haka dai bai yi ƙasa a gwiwa ba, bayan dawowarsa sai gashi ya ziyarci iyalan marigayi Hama Amadou domin yi musu ta'aziyya ta musamman ƙafa da ƙafa. To kamar yadda kuke gani dai, Firaminista Ali Lamine Zeine ne tare da tawagarsa suka gangara domin shiga cikin gidan don a gudanar da ta'aziyya tare da addu'o'i na musamman, inda ya shiga cikin gidan tare da iyalan Hama Amadou da kuma waɗanda suke makusanta a gare shi, mata, iyaye. Kamar yadda kuke gani, Firaminista Ali Lamine Zeine ya fara addu'o'i na musamman ga marigayi Hama Amadou, inda za mu sanya muku faifan bidiyon a taƙaice domin ku saurara, kuma mu ci gaba da fatan Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai ya ji kan Hama Amadou. Mu ma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani, Allah kuma ya datar da mu, ya kare mu da karewarsa, ya tsare mu da tsarewarsa a cikin wannan ruɗani na duniya da kuma hali na duniya da muka tsinci kanmu na rashin zaman lafiya, na rashin tabbas da kuma rikice-rikice ba dare ba rana. To Ilahu Jalla mai duka ya gafarta mana ya kuma ji kanmu idan tamu ta zo. Masu sauraro, bara mu sanya muku wannan bidiyo na ta'aziyar Prime Minister Ali Lamine Zeine domin ji da kunne da kuma gani da idanu. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Mahamane Lamine Zeine, Premier ministre, na président Tahir Fakka fo, a go koy a hari do. Alaikum salam. Yo, i ne a se Hamma tonton no, ye ka ga fo. Allahu akbar. Lamine Zeine a ton goro ganda, a ne ma ta Fatiha ganda ministre affaires étrangères Bakary Seydou Sangaré. Amin. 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 Amin summa amin. Amin summa amin. Amin. Amin summa amin. Amin.
To wannan kenan. Ilahu Jalla mai duka ya ji kan Hama Amadou, kuma mu ma idan tamu ta zo, Ilahu Jalla mai duka ya sa mu cika da imani. Masu sauraro, takaitaccen bidiyo kenan muka kawo muku na rasuwar, ko mu ce ta'aziyar Hama Amadou, wanda Prime Minister Ali Lamine Zeine ya gangara domin kaiwa zuwa ga iyalan marigayi Hama Amadou, inda ya addu'o'i na musamman a cikin gida tare da Makusantan marigayi Hamma Ahmadin. To muna roƙo Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, mu ma idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Haƙiƙa dai Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan mai rai mamaci ne. To masu sauraro, muna ƙara faɗakar da kanmu da kuma kira ga 'yan uwa masu sauraron mu a daidai wannan lokaci da mu tsaya tsayin daka, mu ji tsoron Allah, mu yi tanadin gobe kiyama, domin ita wannan mutuwa ba dare ba rana, babu wani lokaci tsayayye na zuwanta. A kodayaushe za mu iya tsintar kanmu a cikin kabarurrukanmu, babu wani tsammani, ba wani zato. To aikin da ya rage mana mu yi shi tsakanin da Allah, mu yi al'amarin da ya gabata akan gudanar da gaskiya da kuma rashin cin amana da gabatar da sadakoki da kuma addu'o'i ga matanmu da kuma yin aiki tukur don ganin mun tsira da mutuncinmu a gobe kiyama, mun tsira daga wuta ta jahannama da kuma azaba ta kabari. To yan uwa, mu yi abin da ya kamata a lokacin da ya dace, ba wai sai lokaci ya ƙure mana ba, domin tabbas za a tashe mu muna da na sani idan har ba mu yi aiki tukuru ba a cikin wannan duniya. Wannan duniya dai ba matabbata ba ce, ba gurin zama ba ne. Duniya ce wacce ta tara wasu al'amura na daban, rikice-rikice da hayaniya da kuma ƙawa wacce ba abin da za ta amfana mana sai dai mu je muna da na sani. Don haka mu ji tsoron Allah, mu yi abin da ya kamata a lokacin da ya dace. Musamman ma kira ga 'yan siyasa, wannan mutuwa dai ta Hamma Ahmadu ta zamo darasi a gare mu baki ɗaya, domin mu tsaya tsayin daka don yin abin da ya dace, don yin abin da ya kamata a daidai lokacin da ya kamata, ba tare da mun ha'inci 'yan uwanmu ba, ko mun yaudari 'yan uwanmu, ko mun ci dukiyar 'yan uwanmu. Wannan kira ne dai na musamman da ya kamata mu nutsu, mu gane, mu kuma lura, mu gane, mu farka daga barcin da muke yi, domin ita wannan duniya ba matabbata ba ce. Ilahu jalla mai duka, ka yi riko da hannayenmu, ka ba mu ikon kamanta daidai, ka ba mu ikon ganin gaskiya gaskiya ce mu kuma bita, ka ba mu ikon ganin ƙarya ƙarya ce mu kuma guje ta, ka ba mu ikon zama da 'yan uwanmu da kuma abokanmu da kuma dukkan al'umman musulmi wajen ganin mun yi musu adalci a kodayaushe. Allah ka yafe mana kurakuranmu, ka kuma sa mu dace a dukkan kafatanin raguwar kwanakinmu. Ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika nastagisu. Masu sauraro, da wannan zamu ce bisalam, a huta lafiya. Ilahu jalla mai duka ya ji kan Hamma Ahmadu da dukkan mamatanmu da suka riga mu gidan gaskiya. Da wannan zamu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.